Kabbara idan ana yin karatu, idan wani abu ya ba wa mutum sha'awa, ai wannan sunnar Manzon Allah ce. Idan manzon Allah ya ji daɗi sai ya yi kabbara. Hadisi ne muttafaqun alai. Amma akwai bambanci tsakanin wannan kabbara da kuma zikiri. Da'iman zikiri da addu'a ladabinsu shine yin su shiru. Kabbara kuwa, abin da ya sa manzon Allah kan bayyana, yakan bayyana saboda abu ne na sha'awa ya same ka, sai kai kabbara, wanda in ba dan ma musulmi ba ne wani ihu zai. In ka lura kafirai in sun ji daɗi kururuwa suke. To kai sai kai kabbara, ai wannan abu ne wanda ya fito maka saboda ya fi ƙarfinka. Amma inda a ce zikiri za ka yi, to kamata ya kai zikirin nan a sirrance, wannan shine ladabi na zikiri. Amma idan abin sha'awa ya same ka, wanda wannan zaka ga misalin shi da yawa a tarihin manzon Allah, misalan suna da yawan gaske. In ka samu Fathul Majid zaka gani, hadisi ne muttafaqun alai, akwai Sahih Bukhari, akwai a Sahihu Muslim, kamar a Sahih Bukhari hadisi na 271, akwai kuma hadisi na 362, akwai a Sahihu Muslim hadisi na 111.